Littafin Aƙidarmu, kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zinat ta ƙara tsaki. Gwaggo Hanne sai hararan da take inda Dada ta shigo suka gaisa da Zinat, ta ce, ya ce ku je falo yana zuwa. Wanda ya kamata ana muka dakata. Na gode sosai. Mimi na falo tana kwance kan can nesa suka shigo suka zauna. Cikin bacci ta ji wani ƙamshi da ya fara ya mutsa mata hanji. Ta ji amai na taso mata. Ɗan ɗagowa ta yi ta hango baƙin, don haka ta fara ƙoƙarin miƙewa ta bar falon kafin ta yi amai a gaban baƙi. Tana miƙewa Baba na shigowa. Zinat na juyowa Najawa fuska ba annuri. Ganin naɗin kan Baba na 'yan sunna, tabbas wannan maƙiyan aƙidar mu ne. Baba ya hango Mimi da jiri ke shirin yar da ita, ya furta, "Subhanallah, Hajiya, yarinyar nan za ta faɗi, ku tare ta da ke da oke da ke sun fi kusa da ita." Zinat ta yi maza ta ƙarasa tana tare Mimi inda ta cafke ta. Najawa ta zo suka kai Mimi cikin gidan. A dole Najawa ta ƙarasa ta taya ta, sai dai ƙirjinta ne ya fara harbawa. Idanuwanta suka fiffito ganin Mimi. Ta kalli Zinat, ta ƙara kallon Mimi. Ɗago Mimi Najawa ta yi da ƙyar tana kallon ta. Mimi ma jin masifaffen ƙamshin da yake tayar mata da zuciya ta fara ƙoƙarin miƙewa. Ta yi nisa da ƙamshin. Buɗe ido ta yi a hankali suka kuwa faɗa kan Najawa da ita ma nan take Mimi cikin rashin walwala. Ƙirjin Mimi ne ya buga, ta ji take jiri ya fara ɗibanta. Ta zabura tana ƙoƙarin tashi cikin mugun tashin hankali har ta fara ruwan hawaye. Zinat duk ita ma ta gigice tana son gane me ke faruwa. Ta kalli Najawa ta ce, "Kin san ta ne?" Najawa ta kalli Mimi da gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi, sai ruwan hawaye take yi, ta ce, "Matar Hayat ce." Zaro idanu Zinat ta yi ta kalli Mimi, sannan ta juya tana kallon Baba da ke ƙarasowa inda suke furta, "Najawa, ko dai mai kama da ita ne?" Najawa idanuwanta ke kan Mimi da ta fara ja da baya cikin mugun tashin hankali, tana girgiza kai tana hawaye ba ƙaƙƙautawa. Sabon tashin hankalin da ya tunkaro ta. Baba ya tsaya gurin yana kallon su, ya furta, "Me ke faruwa ne?" Zinat ta yi shiru tana kallon Najawa, yayin da Najawa ta miƙe ta juya tana kallon Baba ta furta, "Hayat ba zai ƙara ci gaba da auren ‘yarka ba, domin kuwa yanzu da na gano manufarku da Yasmin, wallahi za mu yi komai ni da ‘yan uwana domin raba auren Farida da Hayat." Ƙirjin Baba ne ya buga, nan ya juya yana kallon yadda Mimi ke ta girgiza kai kamar mahaukaciya, kafin ya dawo da kallonsa kan Najawa ya furta, "Ban fahimci me kike nufi ba." Cikin tsagwayen murya da ƙasƙanci Najawa ta ɗan ƙara matsawa gaban Baba ta furta, Ina magana ne akan shirin da kuke yi kai da Yasmin domin raba mu da yaronmu, har ka bashi ‘yarka ba tare da neman danginsa ba, wanda kowa ya san dangin uba ke aurar da ɗa, ko mace ko namiji, amma in dai dangi na raye, amma sabida shirin da muguwar manufar da kuke da shi akan aƙidar mu yasa kuka yi auren Farida da Hayat ba ku sanar da mu ba. Yawu Baba ya haɗiye na baƙin ciki, ya kalli Zinat da ita ce ya sani, ya furta, "Zinatu, wannan wace ce ita?" Zinat ta ce, "Baba, ƙawata ce, ‘yar Iran ce." Nan ta ba shi labarin dangin Zinat da alaƙarta da Hayat.
Wani irin jiri Baba ya ji yana fusgarsa, ya kalli Mimi da ta zama ƙaramar mahaukaciya can nesa da su, domin har lokacin girgiza kanta kawai take yi tana hawaye. Baba ya fara takawa zuwa inda take, tana ƙara ja da baya har ta kai bango. Kallonta Baba ke yi yana wani irin hucin baƙin ciki. Ya sa hannu ya shaƙo Mimi, ya yarɓa mata lafiyayyen mari da numfashinta ya ɗauke, ya ƙara sharɓa mata na biyu, numfashinta ya tsaya na sakwanni, ya wulla ta ƙasa, ta saki ƙara da wasu cikin gidan suka ji. Momi ma fitowarta kenan da gudu, ita da Dada suka nufi falon Baba da suka jiyo daga nan ne ƙaran ke fitowa. Ƙirjin Momi ne ya buga ganin Najawa na ja ta ja ta tsaya, ita ma ta ji kanta ya wani sarawa, tana tambayar kanta ta yaya Baba ya juya. Dada ta yi magana ya dakatar da ita, yana kallon Momi cikin mugun ɓacin rai ya furta, "Ɗanki ɗan wani aƙida ne?" Jikin Momi ya fara rawa, ya fara kaɗawa. Baba ya daka mata wata tsawa, hawayen baƙin ciki na tana son yin magana ta kasa, sai rawar tashin hankali jikin take yi. Najawa ta kalli Baba cikin gadara ta ce, "Mu 'yan asalin Iran ne, iyayenmu da kakanninmu 'yan aƙidar kakanni ne, tun iyaye da kakanni kuma har gobe aƙidarmu shine Shi'a." Aiki gya. Ka san kana da matsala da 'yan aƙidarmu, ta yaya ka aurawa ɗanmu 'yarka? Baba da Dada suka haɗi yawun baƙin ciki. Ta ci gaba, "Au, ko kuma dama kwaɗayin tarin dukiya da mahaifinsa ya bar masa ne bayan wanda kakanninsa suka bar masa? Ka san ku 'yan sunna kwaɗayi gare ku na." Baba ya tsinke ta da lafiyayyen mari da sai da walƙiya ya fito, sannan ya kalli Zinat cikin mugun ɓacin rai ya ce, "Maza ku fita min daga gida, Zinat." Zinat za ta yi magana ya daka mata tsawa, ita ma jikinta na rawa ta jawo hannu Najawa za su fita. Najawa ta fuske ta tsaya ta kalli inda Mimi ke kusan sume, ta kalli Baba, ta kalli Yasmin, ta furta, "Za mu yi komai domin ganin bayan wanda duk ya nemi shiga sabganmu, musamman ta zuri'armu, har kuma ya nemi cire wani daga cikin iyalanmu, daga aƙidarmu." Tana gama faɗin haka ta fisge hannunta cikin na Zinat ta fita gidan, har da ƙafa ma ta fara tafiya, sai da Zinat ta fita da mota ta je ta ɗauke ta suka tafi Kinkinau, suka bar Kinkinau. Dada, Mami, Baba duk suna tsaye tun bayan fitar su Najawa. Baba ya kalli Momi ya furta, "Na baki 30 minutes ki bar min gidana, sannan ki sani ko ɗanki ya saki Mimi ko bai sake ta ba, in dai ni ne uban Mimi a yanzu a wannan duniyar, babu ita babu ɗanki har bai ƙarasa ba suka ga Mimi riƙe da ƙafarsa ta rungume tana kuka, duk fuskanta a kumbure, kallonta duk suke. Baba yana motsa ƙafarsa, tana ƙara rungumewa tana kuka. Tausayinta ne ya cika Momi da Dada. Ta furta, "Baba, don girman Allah ka yi haƙuri, ka yi min komai amma kar ka raba ni da shi, wallahi shi ne rayuwata." Ƙoƙari Baba ya ƙara yi ya janye ƙafarsa, ta rungume gam tana kuka. Momi da Dada ma kukan suke yi. A hankali ta fara magana, "Baba, na san na yi laifi, na bi tsarin Islam da Goggo ba tare da izinin ku ba, kai da mama ba, amma don Allah, don girman Allah Baba, ina son Hayat, ba zan iya rayuwa da kowane namiji ba sai shi." Wani wawan fisga ƙafarsa Baba ya yi ya yi mata, ya jefar da ita gefe, ya kalle ta ya ce, "Wallahi Farida, wannan jika kuma ɗan aƙidar Shi'a, ko shi na ƙarshen namiji a duniya, na gwammace ki mutu babu aure da ki." Suka ga ta sulale a gurin, da sauri za su ƙarasa, ya daka musu tsawa ya ce su fita, Dada za ta yi magana. Ya furta, "Wallahi kina furta kowace irin kalma ce a bakin aurenki." Juyawa ta yi ta fita. Momi ma za ta yi magana, ya furta, "Na ce na baki 30 minutes ki bar min gidana, in ba haka ba hukuma ce za ta fitar min da ke daga cikin gidana." Jim ta yi cikin tashin hankali ta fita falo. Yana inda yake kiran, shi ma fitowa ya yi ya kulle ƙofar falon da ke. Duk yan uwansa, ƙaninsa na ƙofar falon, sun ji duk abin da ya faru. Gwaggo can nesa da su sai hawaye take yi. Ya kalle ta ya ce, "An jima kaɗan ki yi shiri ki bar min gidana, kada na ƙara ganin ki." Ya wuce abinsa. Zaune zauren waje inda duk aka juya ana kallon Goggo, an sa wasu na jifanta da mugayen alkaba'i, wai ta zama annoba a danginsu. Kanta na ƙasa tana hawaye. Momi ma ta yi kuka har ta ji kafin ta fara tattara kayanta. Ta gama ta fito ta shiga gun Dada, ta mata godiya, sannan ta bata wata rekod ta ce ta ba wa Mimi. Hawaye Dada take yi. Momi ta fito, duk ana ta binta da kallo har ta bar gidan. Nafiya ta ɗauka zuwa airport za ta koma Iran, duk da wani masifaffen tsoro da ya shige ta akan bata san su ma ta yaya za ta ƙare da su ba a can, domin zuwan Najwa Najeriya tana nufin ta fara zargin ta. Sunan Allah ta fara kira akan ya kawo mata ɗauki har ta iso airport ta bi jirgin Abuja. A can Abuja ma cikin sa'a ta samu flight ɗin Tehran ta shiga, zuciyarta cike da sake-sake. Salman ya yi shiru, me ke faruwa? Tun jiya da na saya SIM yana ta neman layin mama switch off, na Goggo ma switch off, ga Mimi ba waya. Tunani ya yi, bai so a san yayi nesa ba sai ya ɗan kwana biyu, but yana son sanin halin da gida ke ciki, musamman in ya tuna halin da ya bar Mimi. Namban Safwan ya fara kira, sai dai wayar na ta ringing. Safwan na ofis. Ganin namban waje yayi tsananin yayi tsammanin ko wani daga cikin abokansa ne, ya ɗaga. "Salam," ya yi sallama. Safwan ya amsa, ya ɗago wayar yana kallon namban. Wannan ai namban Malaysia ne. Cike da mamaki da tsana da ɓacin rai Sadan ya furta, "Dole ka bar ƙasar tunda burinka ya cika, buƙatarka ta biya, ka yi wa ƙanwarka auren samun kuɗi. To albishirinka, mugun kwaɗayinka kai da gwaggonka ya yi ajalin mamanka." Ƙirjin Salman ne ya buga, ya ce, "Safwan, magana me kake yi ne?" Tsaki Safwan ya yi ya tsinke call ɗin, yana hucin baƙin ciki labarin da Laila ta bashi ɗazu. Wai Mimi na ta ihu tana roƙar Baba ya barta ta koma gun mijinta, tana mutuwar sonsa. Jifa Safwan ya yi da wayarsa ƙirar Samsung S8 ta watse, yana fidda huci mai zafi, yana tuna tunda yake neman Mimi har ya aure ta har suka rabu, ko "Kana burge ni" bata taɓa faɗa masa ba, bare kuma "Ina son ka." Baba da kowa ke shakkarsa Mimi take roƙo tana kuka ya barta da wani sabida tsabar son da take masa. Huci ya furzar mai zafi, tabbas za su saka kafar wando ɗaya da Mimi, domin kuwa ba zai taɓa bari ta kuɓuce masa ba. Cikin tashin hankali Salman ke nanata abin da Safwan ya faɗa masa. Da sauri ya lalubi wayar Dada, sanin tafi kowa sanyin hankali cikin iyaye mata na danginsu. Tana ɗaki zaune har lokacin tausayin Mimi ya hana ta sake fitowa waje. Ta ji wayarta na ringing, ta ɗago, ko kallon numban ba ta yi ba. Salam ya mata sallama, ta amsa a kakkauce kamar dama tana jiran kiran nasa. Hakan ya fahimta a jikinsa ya ƙara sanyi, ya furta, "Dada, me ke faruwa ne?" Cikin jimami ta fara bashi labarin komai har zuwa abin da ya faru yau. Kuka take yi, tabbas shi ma ya yi da na sanin wannan badakala da ya kawo mara, mara kyau. Lallashinsa ta fara, ya ce, "Dada, zan yi booking yau zuwa na taso." Taso hana shi saboda gudun sabon tashin hankalin da zai faru, sai dai ta tuna mahaifiyarsa ce mata rasu, ko me zai faru sai dai faru, sannan ko ba komai ƙanwarsa za ta ji sanyi a ranta in ta gan shi. Har Goggo ganin Baba har Goggo ya kora ga danginsu, yanzu kowa ya fara tsanarta, jin tana Hayat take so ba Safwan ba. Sai dai Dada bata faɗawa Salman wannan ɓangaren ba, ganin hankalinsa ya gama tashi da rashin mahaifiyarsa. Ko bayan sun gama waya da Dada, sosai yayi kuka, ya buɗe system ɗinsa ya yi booking, ya shirya kaya kaɗan, just 9 days za su lecture, kuma bai ma gama hidimominsa ba, amma ya ce mama ta fi komai, domin dama saboda ita yake yin komai. Ko da suka isa Rimi, Najawa ta ƙi magana da Zinat, sai da Zinat ta yi ta lallashinta kafin ta ce, "Kenan kin yi min ƙarya, kuma 'yan aƙidar Izala ne?" Zinat ta ce, "Wallahi ƙawata, aƙidar mu ɗaya, kawai akwai abin da muke son ganewa ne a aƙidar su, kasancewarsa babban malami aƙidar a nan Kaduna Shi'a, shi yasa muka yanke hukunci yin bincike gurinsa, domin da yawa ba su san mu 'yan Shi'a ba ne, muna ɓoyewa sabida yadda ake tsanar mu a aƙidar mu. Na tabbata shi ma surukarku inda ya san ainihin aƙidar mu, wallahi ko karen gidanmu ba zai kula ba." Tsaki Najawa ta yi ta ce, "Zancen banza, talaka ma kawai. Aƙidar mu ai ita ce aƙida, kuma ko Hayat zai mutu da son ‘yarsa, wallahi za mu raba su, domin babu wanda zai kawo mana ƙarshen aƙidar mu a zuciyar wani daga cikin iyalanmu, domin kuwa in ba mu raba Hayat da Farida ba, to tabbas ita za ta raba mu da shi, sabida tun da ya aure ta ma ya zama sakarai, nan komai ya sake na family, ya daina zuwa gurinmu, koyaushe yana gida in ba aiki. Sannan tana juya shi son ranta ko gaban 'yan uwansa in sun je gidansu. Sannan kin san a tsarin gidanmu, in dai da namiji ya auro mace, ana bawa matar 5% cikin 100 daga kason kamfani. Da yawan yaran matan da ke auren yaranmu, ko sabida wannan kwaɗayin suna mana biyayya, amma mu kai mamaki, ita Farida tunda aka auro ta ko kamfanin bata taɓa taka ƙafarta ba. Sannan in contract ya zo, sauran sarakunanmu duk da kansu suke zuwa har kamfanin su yi signing, amma ita ko mun tura mata document gida ta yi signing sai ta ƙi. Ashe tabbas ba shi ya kawo ta aiki ba, ta zo ne ta yi wa Yasmin nasu raba mu da Hayat ko kuma." Cikin firgici ta kalli Zina da tunda Najawa ta fara magana ba ta ce ƙala ba. Cikin mugun tashin hankali da ɓacin rai Najawa ta kalli Zina tana girgiza kai ta furta, "Yanzu ma na gano ainihin manufar Yasmin na aura mata Hayat." Farida kallonta Zina ke yi, domin sarai ta san halin Najawa, ‘yar bala'i ce, ta furta, "Manufan auren ita ce cire Hayat daga aƙidar mu Ta iyaye da kakanni. A zabura ta shiga ɗakin da aka sauke ta, ta fito da laptop ɗin ta, ta shiga video call ɗin 'yan uwanta. Cikin sa'a duk suna tare, dama su haka suke, in dai ba waninsu ba ne ya yi tafiya zuwa wata ƙasar, to a Iran ko da yaushe suna tare dare da rana. Bacci ne kawai ke raba su in za su je wajen iyalansu. Najawa ta ba su labarin komai da ya faru da kuma abin da take zargi akan Momi, inda suka shirya yadda za su fara ɗaukan mataki a kanta. To ai kenan duka duka ɗan Bello, ni ma nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba domin mu da za ta kasance. Kar ku manta labarin namu, labarin Six Romax cin gindi zalla. Yau na gode sosai.